In ya ce maka halal ne, to ka ɗauka haramun ne. In kuma duk abin da ya ce maka haramun ne, to ka ɗauka halal ne. Haka Yahuda suka dinga yi wa Annabi Musa da Allah, duk abin da aka ce su yi sai sun saba. Kuma da su aka jarrabe mu a duniya ɗin nan, komi yana hannunsu, sai za ga komai ke lalace. Allah ya sauwaka. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu, aka ɗora musu kaskanci da talauci. Me kuma du menene? Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka cancanci fushin Allah, Allah ya fushi da su. To kaga tunda aka dangana fushi zuwa ga Allah, aqida ta Ahlus sunna ba laifi ba ne in an dangana fushi zuwa ga Allah, tunda shi ambata a littafinsa, ba wani ne ambata ba. Allah yana fushi yana yarda, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce ya yarda da muminai, muminai ma sun yarda da kyautan da ya ba su. Kaga Allah yana yarda. Wa ba'u bi ghadabin, sun koma da fushin Allah, ya nuna Allah yana fushi. In an saba masa yana fushi, in an masa da'a yana yarda. Ba za a ce yayi kama da dan adam ba, dan adam ma ai yana fushi yana yarda. Ka san duk wannan akan shigo da hankali ne wa shari'a. Alhali da waɗannan abubuwa hankali baya shiga. Abinda Allah ya faɗa shi kenan kawai, mumini ne sai ka bi. Ba ruwan garci a ai mutum ma yana fushi, mutum ma yana yarda, don haka aka ce Allah yana fushi yana yarda kamar ya zo mutum. A'a, fushinka ba ɗaya ne da fushin Allah ba. Yanzu ta kai fushi da ni ko? To an kai fushi da ni, ya da kai da ni? Ba kai saka ce in bar Bauchi ba dan kai fushi da ni, ba kai saka ce in bar anguwan nan ba, ba kai saka ce in bar gidana ba. To a'udhu billahi, in Allah ya fushi da mutum fa, ina dai sa kansa? To yawa, misali a ce kai ka yarda da ni, to ka yarda da ni ta yiwu ba abin da ka iya bani. To Allah ya yarda da kai ba? To saboda hakan nan maganan a ce dan adam yana fushi yana yarda, Allah ma yana fushi yana yarda, don haka sun yi kama, a ce za a kore wannan ba daidai ba na ƙa'ida ta Ahlus sunna, duk abin da Allah da manzonsa suka nasabta zuwa ga Allah to ba a ja, don ba da ra'ayi ba ne, abin ne tauƙifi, wahayi ne. Yanzu dubi Annabi Isa, me ya ce? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Nabi Isa ya dangana nafsu zuwa ga kansa, ya dangana zuwa gawa? Ga Allah. To ai shi annabin Allah ne, ya san Allah. Inda ya san Allah bai da nafsu, dai dangana masa? To da haka nan gaskiya nan gashi an dangana fushi zuwa ga Allah, wa ba'u bi ghadabin min, sun koma da fushin Allah. Eh, wa bi sun cancanci fushi daga wurin Allah. An gane wannan? Tayyib. Me yasa Allah ya fushi da su? Me yasa ya dora musu kaskanci? Me yasa ya dora musu talauci? Bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah ko da yaushe. Wato bi mana hukunce hukuncen da Allah ya saukar, ko yaushe Yahuda suna kafircewa. Ga wani babban laifi, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, ga kashe annabawa, manzannin Allah. Yahudawa su suka kashe Annabi Ash'aya, su suka kashe Zakariya, su suka kashe Haya, duk Yahudawa ne. Da yawa ma Ibn Kasir ce annabawan Allah sama da 40 Yahudawa suka kashe, suka kashe su abunsu. Manzo Allah ya ce mafi sharrin mutum man qatala nabiyan aw qatalahu nabiyyan. Mafi sharri cikin mutane shine wanda annabin Allah ya ɗauka hannu ya kashe shi, ko shi ya kashe annabin Allah. Ka san annabin Allah dai ba zai kashe ba sai wa? Ya dan wuta. Duk wanda ya kashe annabin Allah, shi kuma ba dan wuta ne. To Yahuda abin da suka dinga kashe annabawa, a aiko wannan annabi su kashe, a aiko wannan su kashe. Allah kuma ya to ko a ganin ku me yasa, kowane hikima ne annabawa ke kashe su? A ce annabin Allah, wani mutum common gama garin mutane ya kashe annabin Allah ya samu dama. Me kuke ganin? Bismillah malam. Eh, annabawa mutane ne kaman kowa, amma mutane ne masu daraja, masu ɗaukaka, wadda mu ga hankalinmu ne sai mu ce yaya za a yi annabin Allah wani mutum ya samu dama ya kashe shi? Ba shi ba, ta maluma yanzu masu kira zuwa gadawa, in aka kashe sai kai mamaki ya ce a ya aka yi fasikai face suka samu daman kashe malami da ɗaruruka ko miliyoyi suke amfana da shi, suka kai gare shi.
Allah bai da daman ya kare su ne kuwa? Me ya faru, malam? Me kake gani?
Saboda ya zo da gaskiya kuma ya saba ma abin da suka yi.
Su samu dama su kai ga annabin Allah, shi muke so. Na'am. Yawwa, ɗaya da ci abin da malamai suka faɗa kenan, jarrabawa ne gawa ga annabawan, tunda a matsayinsu na mutane bayan Allah ne, Allah zai iya jarraba su kamar da ke jarraba su da cututtuka. Mutane suna cututtuka da ba annabawa, annabawa ma suna yi. Mutane da ba annabawa suna mutuwa, annabawa ma suna mutuwa. To yadda Allah ya jarrabe bayansa, in ya jarrabe su haka babu laifi ba ne. In kuma duk wani akwai wani kuma duba nan, me dalili? Kuma duk an faɗi abu ɗaya, jarrabawa ne. Allah kuma yana jarrabawa kowa, musamman ma jarraba aka jarraba mutum gwargwadon imaninsa ne. Sai sa manzo Allah ya ce al-anbiya wa ashaddun nasi bala'an, annabawa sun fi kowa samun jarrabawa, musibu, fitunu. Na'am malam. Ya zama mana gargaɗi, eh, yana ciki. Yana in cewa an kashe annabin Allah kenan ya kashe ne ai mai sauƙi ne. Eh, na'am. A kamar cikin laifin sai wannan shi ma yana ciki. Eh, eh, to malam. Allah yana ba da dama kafirai su kashe annabawa da aka kashe su, su sai yawa su samu ɗaukakan daraja. Shine ma babba abin da duk yawancin malaman sai abin da suke faɗa kenan. Domin duk wanda aka kashe shi akan yana isar da saƙon Allah, to yana da darajar da ba wanda ke da irin wannan daraja ɗin. Yawwa, domin ko da zagin mutum aka yi akan yana isar da saƙo, Allah yakan mai da zagin zuwa ga kansa, ya ce shi aka zaga. Ko aka yi wa mutum izgili, Allah yakan mai da izgilin zuwa ga me? Ga kansa. Ka tuna ayan da muka karanta, kul abi
ولا يقولن إنما كنا نلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا كافرين.
Ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ya ce ka ta su shi annabinsa ne. An yi wa mutane, sabon manzon Allah aka yi musu, wasu munafukai suka yi musu, suka ce ka gansu ciki tirtsitsi, masu ci, matsorata wurin yaƙi, masu bin manzon Allah bini bini, ba sa ja in ja. Kaga sahabbai aka yi, amma Allah ɗauki abin ya ɗora wa kansa, ya ɗora wa ayoyinsa, ya ɗora wa annabinsa. Saboda hakan nan duk wanda ya zagi mai karantarwa ko annabin Allah, to yana zagin Allah ne. Idan hadisi ka karanta wani ya zage ka, yana zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka nan duk annabin da aka kashe shi a lokacin da yake isar da saƙon Allah, to ya samu daraja babba da ƙima a wurin Allah. Ya samu daraja ta annabci, ya su kuma daraja cikin menene? Shahidai. Kaga daraja biyu, darajan annabta, darajar menene? Shahada. Manzala ce ba wanda zai mutuwan shahada ya je lahira ya ga abin da Allah ya tanada masa na ni'ima, duk da zafin mutuwa sai ya yi burin a dawo da shi duniya a sake kashe shi ta hanyar shahada, saboda garaɓasan da ya gani. Saboda daraja, ɗaukakan daraja ne ga annabawa, ga manzannin da ake ba da dama kafirai fasikai suke kashe su. Allah in ya ga dama dai kare su. Wallahu yasimuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. To amma wani lokacin Allah sai ya ba da dama.
Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suna kashe annabawa haka kawai, haka suddan, ba bisa dalili ba. Abin da Yahudawa kenan suka dinga yi, su suka kashe Annabi Zakariya, suka kashe ɗansa Yahaya, suka kashe su haka kawai ba gaira ba dalili, saboda inadi da faɗa da addinin Musulunci. Allah ce zalika bima asaw wa kanu yatadun. Me yasa suke kashe annabawa? Me yasa suke kashe manzanni? Bima asaw, saboda sabon Allah da suke. Domin idan mutum yana sabon Allah, kisan kai mai sauƙi ne a wurinsa. Sai za ka ga 'yan fashi da suke kashe mutane, to kullum suna cikin sabon Allah ne. Su ne mazinata, su ne mashaya. Haka nan duk wanda ka samu yana shaye na ne zuciya. Duk wanda sa yana da ma za ka samu hada da wani kyau yana ala zalika bi saboda Allah ki ya kai ba kai ka adun da ya Allah duk wata ta Allah shi ya ke na na ba na.
واليوم الآخر وعمل صالحا لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yawa, nan yana tabbatar da wani aya tana tabbatar da adalcin Allah. Allah adali ne. Wanda ya zama Allah gaskiya, ba ruwan Allah da kabilarsa, ba ruwan Allah da inda ya fito, Allah da sunan can. Abinda ake buƙata kawai shine imani da Allah, imani da kuma ta da ta ake so. Ba ruwan Allah da sunan a damu Allah ya musulmi. Allah ce Allah ya amanu la imani wala da Yahuda ne ga Yahudu, Yahudawa ne sun same bayan Annabi Sulaiman bar duniya, wannan suna ka lakana musu shi ko suka lakana ma kansu. Wan nasara, da kuma nasara. Nasara jam'u nasarani. Me yasa Kirista ake ce musu nasara ne? Wa sani da Larabci me yasa ake ce musu nasara? Da Turanci ana ce musu Christians, addinin Christianity. To muna faɗa a Larabci, me yasa ake ce musu nasara? Dalilin da yasa ake ce musu nasara, a garin da ma'aifiyar Annabi Isa ta haife shi ana ce masa Annasira, a Falastinu take. Annasira gari ne, har yanzu yana nan, Annasira, Nasira. To sai aka dangana su zuwa ga wannan garin Nasarani, nasara jam'insa, wato plural, an gane? Nasira gari ne da jama'a. Abin da Allah da ikonsa, duk addinan da ake bi yanzu a duniya daga Gabas ta Tsakiya suke, ko ba da Gabas Tsakiya take suke ba ne? Amma kuma ga Turawan sun zo sun kunna wuta a Gabas ta Tsakiya din. Nabi Musa a Gabas ta Tsakiya yake, Nabi Sulaiman, annabi da kai duk annabawan Allah a Gabas ta Tsakiya suke, daga Baitul Maqdisi zuwa Hijaz zuwa Masar, a dan wannan tsakanin suke. Daga nan ne ya shiga Europe addinin Kiristaniti. Sai za ka ga suke ƙoƙarin riƙe Baitul Maqdisi, wato inda yake hannun Yahuda, don ya zama nasu. Suke ta ƙoƙarin abin nan ma Baitul Maqdis bai zama headquarter ma na Yahudawa.
Saboda sun san darajar gurin, sun san kiman gurin. To amma abin mamaki, ya za a ce kun yadda addinin nan da kuke yi ko Kiristoci na duniya daga Falasɗinu yake, daga Gabas ta Tsakiya ke, don me kuka zo ka kunna wuta a ciki a wannan area din, wutan yaƙi? Me yasa? Ai da ya kamata in akwai tunani, inda addinin ka ya fito ka kare shi. Yanzu musulmi dai je ta da fitina a Makka? Musulmin kirki dai ta da fitina a Makka, ma'aifar manzon Allah, inda addinin Musulunci ya tsire, girma, ya reshe har ya zo mana? To don me suka tada rikici a Falastinu? Me yasa ake ta kashe kashen rayuka? Tambaya ne wanda ba su iya ba da amsanta ba, ba su iya ba da amsanta ba. In dai kana kimanta guri, kana darajanta wuri, to duk abin da ya kawo hatsaniya ko rashin lafiya ko walakanta wannan gurin, ba za ka so ba. Duk addinin da mutanen duniya suke yi daga Gabas ta Tsakiya yake, nan ya fito, nan ne annabawan Allah suka dinga tsira. Annabi Ibrahim a nan aka yi shi, Annabi Ismail, Annabi Isiyaka, Zulkifilu, Nuhu, duka. Nuhu daga Iraki yake, Nuhu daga Iraki yake. To ka duba Iraki yanzu da ta zama. Annabi Ibrahim daga Iraki yake. Duk gashi na ma yanzu Iraki yanzu ta zama wajen zu da jini, ta zama wajen zu da jini. Annabi Lutu shi ma duk nan yake, duk nan suke. Isiyaka, Ismail, duk daga nan suke. To ya kai haka? Kuma wannan fitina ta Iraki, Allah kaɗai ya san da za ta ƙare, kila ila yawmil qiyamah. Da ba manzo Allah ya faɗa, ya ce nan ne ƙahon shedan take, nan fitina take. Kullum manzo Allah in ya tashi da ya magana fitina sai ya nuna Iraki. Hadisai ne ga suna ingantattu, tunda ana masa wahayi, duk lokacin da ya magana fitina sai ya nuna Iraki. To gashi yanzu ka gani, gashi. Allah ya sauka. Wannan Nasara da Kiristoci wa Sabi'in. Sabi'in asalinsu mutane ne masu bautan gumaka. To yaƙi da aka yi da Kiristoci, Kiristoci sun zo sun kama su, suka mai da su addinin Kiristanci da ƙarfi, su Sabi'in. Sai zanto da suna bautan wuta, suna bautan gumaka, suka koma addinin Kirista. To shi ake ce musu Sabi'i, wanda ya bar addinin sai koma wani sabon addini. Kamar manzo Allah ayi da shi da sabansa a Makka, da me ake ce musu? Sabi'awa. Sabi'i wai wanda ya bar addinin iyaye da kakanni ya koma sabon addini. To in gaji an ce a Makka an ce mutum sabi'i, ana nufin musulmi ne a lokacin, wanda ya bar addinin sa na gargajiya, addinin gumaka, ya koma sabon addini. To jam'in sa menene? Sabi'in ko sabi'iyuna. An gane wannan? To duka cikin su, man amana billahi, wanda ya imani da Allah shine abun bautansa, wal yawmil akhir, ya yadda cewa tashin kiyama gaskiya ne, akwai sakamako, akwai hisabi, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, to falahu ajruhum inda rabbi, wannan kan suna da ladan su wajen Ubangiji su, ba za a tauye musu da komai ba. Kuma wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yazunu, ba za su yi bakin ciki da abin da su bari a baya ba. Ba su tsoron gaba, ba su da bakin ciki abin da su bari a baya. Saboda kaga wannan Allah ya nuna adalcin Allah. Yanzu idan Yahuda suka yi imani da manzon Allah, za su tafi aljanna. Nasara suka yi imani da manzon Allah, za su tafi aljanna. Ba da ce dan can sun yi bautan wani abu wadda ba Allah ba shikenan ba da karɓi imanin su ba. Duk wanda ya kyautata addinin sai bi addini na gaskiya, da masa rahama. Kaman kai, kaman mutum ne yana bid'a, yana fifita bid'a, sai ya gane sunnan manzon Allah, ya gane cewa ita ce tsira, ita ce abu ba ba ko magana Imam ba ta mace da shi a cikin da tuba shi bid'a. Yasa yake wahalan tuba? Saboda shi abin da yake yana ganin ibada ne dai ma samu lada. Amma yanzu da makaɗi da mawaƙi da ɗan goge da ɗan caca da ɗan wani sun yarda sallah suke ɗan da, amma ai kullum shi suke kullum sai da suke ci da bai da tuba, bi mana yana da wahalan tuba don saban Allah ne shi ma da sada to yaushe dai tuba? Amma wanda yadda abin da yake saban Allah ne, to insha Allah akwai Daɗe Allah ya masa gam da yana da wahala, yana da wahala ga wahalar da magabatanmu ga da su. Wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim hum yahzanun.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa iz akhazna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tuna ko ka ambata cikin Alqur'ani lokacin da muka yi alkawari da Yahudawa cewan za su bi Attaura sau da kafa, za su yi da'a ma Annabi Musa. An yi wani alkawari da su, amma ina, sai suka ƙi, suka bujire, suka ƙi bin hukunce-hukuncen Attaura, suka ƙi bin sunnonin Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai cicciɓi dutsen Ɗor, ya zama a sama, gashi yana reto a samansu, cewanto ku yadda ku bi Attaura da Annabi Isa da Annabi Musa, an baka ba a sako muku a kanku. To kaga da suka ga haza, suka ga mutuwa, nan da nan suka ba suka sujada, suka ce samina wa ata'na, sun ji sun bi. Haka aka yi da su. Ga dutsen yana reto a kansu, ya zama ka zulla, kaman lema a kansu, can ko su yi imani su bi littafi ko a sako su a kansu duk ya kashe su. Shikenan sai suka bi, suka ce sun yi imani. Amma bayan an kawo da dutsen fa, sai suka koma ɓarnarsu, sai suka koma haka suke, haka suke. La'allakum tattaqun, ko da ku ji tsoron Allah. Summa tawallaytum min ba'di zalika, ji ko?
ثم توليتم من بعد ذلك.
Yawwa.
فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Allah ya ce summa tawallaytum min ba'di zalika falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin. Allah ya ce ba dan sai kuka juya baya, suka juya baya bayan wannan yadda da suka yi, suka mika wuya, daga baya kuma da aka sauke dutsen sai suka koma ga tsiyarsu, suka koma ga tsiyarsu. Shine Allah yake cewa ba dan falalan Allah da yake da shi da rahamarsa, jin kai, cewa idan mutum ya abu yakan jinkirta masa ba, da ya halakar da su da suka koma ɗin nan. Amma da suka koma, Allah bai halakar da su ba, aka jinkirta musu. Wasu suka sake tuba, wasu kuma suka mutu akan tsiyarsu, kan saba ma Annabi Musa da saba ma Taura. Haka Allah yana da rahama, yana da jin kai. Mu ma duk abin da muke sha din yanzu ai rahamar Allah ne. In ba ka ba, laifukan da ake yanzu a ban kasa idan an halakar da mu. Ba wani laifin da al'umman da ta wuce wadda yanzu ba a yin sa. Wani laifi ne wadda al'ummomin da aka halakar da su wadda ba a yin sa? Menene yanzu? Akwai ƙari ma. Kaga akwai waɗanda saboda tauye mudu aka halakar da su. Yanzu ba tauye mudu? Har a gidan mai akwai litan da suke sakawa ba daidai ba. Har a garwan ruwa ana yi, har a kwanon gyada, ɗan kofin gyada ana tauye mudu. Ko gane ba ne? Balle kuma ka shiga cikin ma'auna. Idan luwaɗi ne, ba shi aka halakar da mutanen Annabi Lutu ba? Yanzu ba a yi? Yanzu hana mata ma ana yi maɗigo. Yawa, akwai na mata ma kuma duk. In kisan kai ne kuma ba ta yanzu kan kisan kai kamar zama bakin komai ba haka. Eh, a kashe mutum a hanya, a kashe shi a kasuwa, a masallaci ma.
Malam Jafar ba masallaci ya kashe shi ba? Dan mai Shi'a ba ya fito masallaci karatu a kashe shi ba? Albani ba ya fito masallaci karatu a kashe shi ba? Ko ba manzo ya fito masallaci ba ne jin karatu? Sun je karatun hadisin manzon Allah, ko ba haka ba ne? In shirka ne kuma ba an ba Allah ka tsare mu. Duk kafiran duniya ba su ce Allah yana da uba ba. Duk kafiran duniya, sai kafiran yanzu na 'yan Najeriya, 'yan Kano. Wala duk kafiran da aka yi ba taɓa ce Allah yana da uba ba, ba taɓa faɗa ba, sai dai a ce ma yana da ɗa kawai. Ai ba da haƙuri ba, an gama. Za kullum muke Allahumma la tuhlikna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kar ka halakar da mu saboda abin da wawaye daga cikinmu da ba su san ka ba suke yi maka ko suke gaya maka. Dan wawaye ne ko ba wawaye ba ne? Wallahi wawaye ne, wawaye ne. Sai ga littafin Inyasi da hoton sama a jiki, a Kano aka buga, yana ce shi bawan Allah ne, fakiri ne, yana kaskantar da kansa zuwa ga Allah, yana roƙon Allah, Allah biya masa buƙata. Sai ga shi kuma sun zo su ce ya mafi Allah, uban Allah ne. Mata yanzu irin wannan hukunci da kai, wannan hukunci da kai, wannan hukunci da kai musu. Saboda duk wasu laifuffuka da al'ummomi da suka wuce suka halakar da su, yanzu mun dama su, mun shanye ma. Duk wani abu, in fashi da makami ne ba a yi, ana yi. In ɗiban dukiyan al'umma ne ba a yi. Ni duk wani fi da ta yi an yi, amma Allah ke haƙuri, ya ba zai iya da ya kullum ri'in ka rayin an da yana shi wa illa wa komi. Man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Ko zai la kuntum ba dan hakun Allah ba masu Allah ce ina da mutane da sun zama cikin halakakku ba jinkiri. To amma sai Allah ya jinkirta. Yawa, wala kad alimtum, lokaci yayi ne? Lalle lokaci yana gudu, lokaci yana gudu wallahi. Awa ɗaya kamar minti 10, wallahi lokaci yana gudu. Yanzu kwana kaɗan ga Ramadan ɗin nan ya tafi, ana kaɗan, ana kaɗan za ga ya tafi, sai kuma mai nisan kwana. Gaskiya ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A matsayin mutumin da ya tsautsayi ta sa ya buge wani da abun hawa, mutumin ya samu rauni mai yawa, aka kai shi asibiti, amma bai rasu ba sai bayan kwana 2. Shin akwai kafara a kansa?
Kun ji abin da tambayan take cewa? Mutum ne ya buge wani da abun hawa, ko mota ko mashin ko keke ko doki ko ma me dai ka kada wani. Mutumin da aka kaɗe ya samu mummunan rauni, sai a kai shi asibiti, bai rasu ba sai bayan kwana 2. Shin wai wanda ya kaɗe shin nan akwai kafara a kansa? Ba da gangan ba ne, bisa kuskure ne. To ba bayan kwana 2 ba, ko bayan shekara guda ne, in dai sanadiyan mutuwansa wannan raunin ne, to akwai kafara a kansa, kuma zai biya diya. Sai sa ma a kotun shari'ar musulunci.